Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Shirin da a kowane mako mukan zo a cikin zauren mu zauna mu gabatar da wasu maganganu da suka shafi a rayuwar yau da kullum na al'ummar wannan ƙasa tamu Najeriya da ma waɗansu sassa na duniya baki ɗaya. Haka kuma wannan gidan talabijin ne da ake kamawa a ko ina cikin faɗin Afirka. Saboda haka mukan taɓo al'amura da suka shafi wasu ƙasashen Afirka, mu tattauna a kansu, mu yi fashin baki da kuma ba da shawarwari. Haka kuma masu kallo, mukan ba ku dama ta ba da lambobin waya wanda kuma za ku iya shigowa cikin zauren ayi da ku ta hanyar rubuto a takaitaccen saƙo na ba da gudunmawa ta yin sharhi da ko kuma wani tsokaci ko kuma ba da shawara ko kuma zaɓen muna wani maudu'i da ya kamata a ce mun tattauna a cikin wannan zaure. To alhamdulillahi, a wannan mako Allah ya sa mun sake dawowa ɗauke da wayansu maganganu na daban. A cikinsu akwai wata shari'a da ake yi tsakanin wani kamfani da gwamnatin Najeriya a ƙasar Faransa, wadda wannan har ya jawo wasu tsoffin shugabannin wannan ƙasa su je su hau jirgi takanas su je har garin Paris domin ba da shaida. Za mu ji abin da ta kunsa da kuma muhimmancin da aka gare ta har ta jawo mutane irin wayannan su je su ba da shaida. Haka kuma akwai magana kan wani saƙo da rikakken ɗan ta'addan nan da ke yin barazana ga al'ummar jihar Zamfara da ma wasu ɓangarora na jihar Sokoto, wato Bello Turji, inda yake neman hukuma ta mishi afuwa. To za mu ga abin da dace, shin ya kamata a ma irin wannan 'yan ta'adda afuwa don a samu zaman lafiya, ko kuma akwai wata hanya ta daban da wannan? Haka kuma a nan jihar Zamfara, babu shakka duk wanda ya bar wannan jiha shekara ɗaya da 'yan watanni da sun ka wuce, babu shakka in ya dawo cikin ta yanzu zai ga wasu canje-canje. To nan ma za mu duba da irin ayyuka na ci gaba da gwamnan jihar Zamfara na wannan lokaci, Dr. Dauda Lawal, yake kawowa ga al'ummar jihar Zamfara. Tare da fatar za a ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Tare da ni a cikin zauren kamar da aka saba akwai Malam Bashir Sanda Gusau, managing director na wannan kafar talabijin ta Al'umma TV da kuma jaridar Sky da ake buga a nan garin Gusau, wanda yake a cikin wannan zaure domin muna sharhi da muna fashin baki a kan waɗannan batutuwa da muka zo da su. Haka kuma akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talata Mafara, wanda shi ma babu shakka da shi muka zauna nan ya muna fashin baki tare da yin sharhi game da batutuwan da muka zo da su a cikin wannan zaure. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye a cikin shirin tare wato ta hanyar duba ga maudu'inmu na farko. Zan suma da kai, Malam Bashir. Kwanan nan akwai wata shari'a da ake tsakanin wani kamfani mai suna Sunrise, wanda ya karar gwamnatin tarayya akan kwangilar samar da wutar lantarki a Mambila a jihar Taraba kenan. Ya sa wannan kara ne a ƙasar Faransa, wato a garin Paris, babban birnin ƙasar Faransa, wanda yake bin kadin cewa sai an biya shi wasu kuɗi masu yawa, wajen fiye da dala miliyan 300 da wani abu na saba ƙa'idar kwangila, wanda wannan al'amari ya jawo har wayansu shugabannin ƙasar nan, musamman Olusegun Obasanjo da kuma Malam Muhammadu Buhari sun taka jirgi sun je Paris domin ba da shaida game da wannan al'amari. Muna so kama masu kallon mu bayani, shin wani irin muhimmanci ga wannan shari'ar da har ta jawo tsohin shugabannin ƙasa su je su ba da shaida?
Shi wannan tarihin wannan al'amari, tun lokacin mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, yana da wani minista na wutar lantarki a lokacin, Dr. Olu Ogunleye. To shi ya ba da wannan kwangila. Shi Obasanjo bai san da wannan kwangila ba. An dai zauna a majalisar zartawa ta tarayya da suna a yi wannan aiki, a ta watsa ce wannan aiki bai cancanta ba. Shi mutumin nan kwana ɗaya bayan zaman sai je shirya takardu ya ba da aikin nan akan dala biliyan 60, shine kuɗin aikin. To dala biliyan 60, in kana lissafi tiriliyon na Najeriya, ba ƙanan kuɗi ba ne. To da haka ya ba da aikin nan ba da sanin gwamnati shugaban ƙasa na wancan lokacin ba, da suna a samar da a megawatt 3.50 a garin Mambila na jihar Taraba. Wannan za a ji an ce megawatt 3. To a matsalar wuta ba ƙaramin wuta ce mai yawa ba. Da yanzu duka duka yanzu ta ake samu Najeriya ba ta wuce megawatt 5 ba. Da za a samu wannan wuta kam, da hakika ɗauke wuta Najeriya zai zama tarihi. Tun da aka samu wannan da kowace megawatt 5 da ake samu, kaga zama megawatt 8 kenan. To haka da aka so a samu wannan aiki, sai ya ɗauki wannan aiki ya ba da kamfani na sauransu kamar da ka yi magana, ba da sanin gwamnatin tarayya ba. To inda abin zai ta maka da hankali kenan, gwamnati Olusegun Obasanjo kenan ba ta bin diddigin abubuwan Najeriya. In dai minista zai ɗauki wani aiki ya ba da ba a sani ba, kuma har a je a kai kayan aiki a ci gaba da kai da kawo duk ba sanin gwamnatin tarayya ta wancan lokacin ba, kaga akwai damuwa. To don haka yanzu shi mutumin nan an zo an yi wannan lokaci ba a yi aikin ba, ba a bashi kuɗi ba. Sannan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari ta zo, ita ma ta ƙare da wasu gwamnatoci baya. Tun da yanzu ma in baka mance ba, yanzu haka akwai wanda ya yi ministan wutar lantarki na lokacin Buhari, ana ce ana shari'a da shi. A EFCC ta kai shi kara akan cewa ya anshi wasu kuɗi wanda ya juya aka rasa juwa aljihun shi da sunan wannan aiki na Mambila. Abin da akwai badakala cikin shi. To da haka shi yasa shi wannan kamfani sai je kara, yana neman sai an bashi dala biliyan 23 na kayan shi da yake aiki da kuɗaɗen da ya kashe da kuma na shari'a da yake yanzu, daga cikin dala biliyan 60 da yake nema. Wannan ba ƙananan kuɗi ba ne. To shi yasa karo na farko sai aka samu haɗin kai Najeriya. Obasanjo ɗan PDP ne, amma tun da ya ga ministan shi ya je abin da bai dace ba, sai ya ki shawarar bare je ya ba da bahasi na cewa wannan abu ba da sanin tarayya, gwamnatin tarayya an kai shi ba.
Tun da lokacin shi ne shugaban kasa.
Shi ya shugaban kasa lokacin. Shi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ma gaba da taimaka ma Najeriya, shi ma tun da su aka cuci Najeriya kwashe mata kuɗi, dama su ƙasashen Tura sun raina Najeriya. To suna ganin kamar ba za a je a ba da shaidu, don haka an je an ba da bahasi. To wannan abu na yanzu ya kikika, shi kamfanin ya kasa kawo shaidu. Kuma a nan Najeriya ma ita hukumar EFCC mai kula da hana cin hanci da rashawa da zabbar kuɗi ta kai wannan shi ministan ƙara cewa ya yi forgery, ma'ana ya takarda ta bogi da sunan fada shugaban ƙasa, ya ji ba kamfani an zo aiki babu izini don a kwashe kuɗin Najeriya. Shi yasa lokacin mutane suna ta ƙorafin cewa an ba da aiki an kasa yin komai. Ashe kaga ga gaskiya ta bayyana, aiki ne wanda an kai ba da wanda bai da muhalli. Don rashin muhallinsa shine idan ba shugaban ƙasa ba da ya sa hannu ya amince aikin nan ba, irin wannan kalar kuɗi abin ba zai yi ba. Shi Obasanjo ya ce a lokacin da ya mulki babu wani minista da ke kashe abin da ke naira miliyan 25 ba tare da yarda shi ba. Duk abin da ke miliyan 25 sai an kai mashi, amma ƙasa da haka ministoci za su je su yi. To balle aikin dala biliyan 60, kaga ba ƙananan kuɗi ba ne. To don haka yanzu ana wannan badakala, sun je da shi da shugaban ƙasa Buhari, kowa ya ba da bahasi abin da ya sani game da aikin nan. To kaga ana fatar da abin a kotu ba za a ta magana akan shi ba, za a jira ga hukunci za a yi. Amma dai wannan shine da Allah ya sa aikin nan ya tabbata, to kaga da ƙasa ta ci gaba gaskiya, don megawatt 3.50 ba ƙaramin wutar lantarki ba ce, kusa ma za ta shi arewa. Tun da ma dai an yi jan wuta kudu, su sun yi masana'antu, musamman in ka dibi Lagos. To na arewa wannan kilo, wannan megawatt da aka so a samu da zai shi arewacin Najeriya zama ba a ɗauke mata wuta. To wannan shine abin da ya faru ake ta rigima akan wannan shari'a.
Dokta, bari in dawo gare ka. Idan muka lura da irin yadda wannan badakala ta gudana, me kake gani ya kamata a ce gwamnatoci sun yi don sa ido ga Muƙarrabansu don gudun wuce gona da iri kamar da wannan ministan yi?
To gaskiya in ka duba abubuwa, kawai wannan wani tonon asiri ne ga shugabancin siyasa ko jagorancin siyasa. Kuma yadda MD ya faɗa ba ya za a yi shekara nawa ana mulki, Obasanjo shekara ce 8 yana mulki, an ka zo an ka yi wane ne Goodluck, Yar'Adua, an ka dawo har Buhari, kuma tun sannan ba wata gwamnati ta gano an yi wani badakala na wannan. Akwai sakaci ga mulkin shugabancin, kuma shi nuna cewa shi ɗan siyasa maganar gaskiya ba ta mulki ya kai ba, ba ta wai ci gaban ƙasa ya kai ba, ta kawai mulki ya sha mai kai. Don kamata ana bin diddiki, in ka zo ka isko abu ka bi ina an ka yi, ina an ka tsaya. Wanda duk zai samu dama a ba da kwangila ta biliyoyin kuɗi, daloli ha, kuma a ce babu ba wanda ya an rasa ganewa tun sadda ya ba da. Gwamnatin tarayya bata sani ba, ma'aikatan shi kanshi bata sani, bata hitar ba. To ya an kai an ka ba an kai hulɗar da su, an ba su kuɗi ne sun ka kawo ko takardu ɗaya an ka ba su, su kuma za su kawo kayansu, in dai ba ta haɗa kai a ciki ba. Ba a ba ka takarda kawai, bature a ba shi takarda kawai ya fara kawo kaya ba tare da ya riƙa wani mobilization, wasu kuɗi da aka fara ba ɗan kwangila ba.
Na soma aiki.
Ya soma aiki. In to in an fara bashi, ta an ka bashi kuɗin? In kuma ba a fara bashi ba, to ya an kai zai kai ƙara ce a bashi haƙƙi ne nami? Ai ba a fara ba, contract ne an ka yi, ba a fara komai, dole a yi haƙuri. To kaga dai in an ka duba abun nan, akwai matsalolin da lalle ya kamata a masu bin gaskiya, kuma su jagorori ko shugabannin ƙasashe ko shugabannin ƙasa da suke wannan ɓangare su zama suna duba, saboda duk sadda aka yi abu kan alhorma ba cancanta ba, to sai raguwa ta shiga, sai rashin mutunci ya shiga, sai cuta ta shiga, sai zalunci, komai sai ya shiga. Duk shi ya kawo ga abu. In an yi abu na ƙwarai, waɗannan abubuwa za su shigo ba. Kuma kamata ya yi yanzu da ƙarshe ma ya zama cewa an ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka in ma an gama shari'a. Ko da kuma ko an yi magana banza ce, ga su nan wanda akwai ma da hishi laukan suna nan ba na abu da illa dai kawai abin da ya kamata dai shugabancin mu su kula, abu fa bai tabbata ta tafi hakan. Su dai Allah ba jagorancin ƙasar nan, to su gyara. Akwai baƙin ciki a ce an yi abu kusan shekara 20 da wani abu ko 10 wani abu, a ce wai yanzu aka yi tudan. Kaga duk tuntuni ba a gano ba kenan, ko ta riƙa mulkin kawai shi ta mulkin ya kai, ba ta ma kayan gwamnati ya kai ba, ina an ka aje wanga, ina an ka tsarin ba shi aka. To wani irin ina aka hand over? Shi Obasanjo ya hand over ga wani, su sun hand over. To duk ba a ga wanga abun ba har sai da ya ɓulla haka. Ka kenan akwai sakaci gaskiya.
To madalla, to masu kallon mu, kun ji irin yadda aka ɗan yi tsokaci kaɗan akan wannan maudu'i da muka zo da shi. Kamin mu je ga maudu'in mu na gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa cikin zauren. Kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ɗan haska kaɗan mu ga irin abubuwan da ke faruwa tsakanin gwamnatin Najeriya da shi wannan kamfani na Sunrise game da kwangilar samar da wutar lantarki a Mambila, wanda kuma abin bai yiwu ba har zuwa wannan lokaci, kuma abu ya zo ya zama ɗan zani wanda ake can ana tattaunawa. To yanzu da yake mun sake dawowa a cikin zauren, akwai wato wata magana da ta taso kwanan nan akan harkar yaƙi da ta'addanci. Duk wanda ya san irin abubuwan da ke gudana a wannan yanki na arewa maso yamma ya san cewa akwai ci gaba da aka ta samu na samun kai ga waɗansu manyan 'yan ta'adda, waɗansu sun baƙunci barzahu tuntuni, waɗansu ana nan ana farautar su, wayansu kuma ana nan ana fafatawa da su har yanzu. Ɗaya daga cikinsu shine Bello Turji, wanda tuntuni ake ta faɗi tashi don ganin cewa an kai gare shi domin a kawo ga ƙarshen nashi ta'addanci da yake yi. To kwanan nan dai, kamar yadda muka zo da bayani a cikin shirinmu da ya gabata a wancan mako, cewa sojojinmu sun kai hari ga maɓoyar shi, inda har suka ƙone wurin da yake aje abincin shi da wurin zama Har sun kashe mai wasu manyan kwamandoji nashi, har da ma ɗan shi a cikin wannan hari da suka kai, wanda yake wannan mutane sun ta yabawa game da irin wannan na cewa gaskiya an samu ci gaba, kuma inda haka za a ci gaba da farmaka su, da gaskiya an kawo ƙarshen wannan al'amari na ta'addanci ya zuwa yanzu. To, wannan ya sa shi kan shi Bello Turji ya ji tsoro, kuma ya nemi cewa ya kamata a mishi afuwa. Idan aka mishi afuwa, zai aje makaman shi, in ya so a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba. Dokta, kai zan fara da kai. Kamar irin su wannan bawan Allah Bello Turji, duba da irin yadda suka yi ta ta'addanci, kashe rayuka ta hanyar harbewa da bindiga, wasu a yi musu yankan rago, wasu ma suna cikin tafiya da mota a tsaye da mota a sa mata wuta duk su ƙone. Ga harkar ɗiba shanun mutane, ɗauke mutane don neman kuɗin fansa, hana noma da aza haraji da dai sauran abubuwa da masu kama da wannan. Ga naka tunani, shin kana ganin ya kamata a yi ma irin su afuwa don kawo ƙarshen wannan matsala?
To, idan an ka duba yadda yanayi yake, tana yiwuwa ana iya cewa a yi musu afuwa. Saboda mi? Saboda na farko abun kamar ya ƙi ci ya ƙi canyewa, kuma mahi yawanci masu wahalar daban, waɗanda ka son waɗanda za su yi ahuwar daban. A taƙaice, in ka duba yanayin gaba ɗaya, za ka isko akwai wata badakala cikin mahudar gaba ɗaya tasu ta wannan abu. Dole akwai wani abu, saboda baya yiwuwa a ce gwamnati an shekara 10 sha wani abu, ƙasa kamar Najeriya mai ƙarfin soja da jami'an tsaro daban-daban da bayanai daban-daban da komi na iya, amma a ce waɗannan mutanen da insha Allahu duka a ce suna da yawa, a ce sun yi miliyan 3 Najeriya cikin miliyan kamar miliyan 200,000, a ce mutum miliyan 200, ko kuma a ce ma sun kai miliyan 10 ba, kaga still an yi su yawa. Sannan kuma ta ya suke samun ci gaba al'amuransu ko suke ayyukan suke yaɗuwa? Akwai kasawa. To, har in za a samu nasara ta samun dama a yi wani abu, to ni ina ganin babu damuwa, ana iya yin wannan abun don mutane da ke cikin wahala su samu sauƙi. Saboda mi? Saboda in ma ba a yi ba, sun ka ci gaba da illat mutane su a cikin wahala. Kuma kamata ya tuntuni a ce su an yi abin da ya kamata a yi, an kai ƙarshen, to ba a yi ba. To in an ka samu irin haka, sai a yi shi shari'a ko ahuwa ta ƙwarai, ai hannun Allah take. Saboda ba wanda zai iya cewa ka kashe mutane ya zo ce ya yahe maka. Allah ɗaya adda wannan. Shi wagga tuba da yake kilan magana tsakanin shi ne da shugabancin ƙasa ko da ƙasa, tsakanin shi da Allah wannan daban ne. Saboda mutane gaskiya sun tagayyara, an tagayyarar da mutane, an ƙuƙƙuntar da mutane. A tattalin arzikin arewa ya lalace, tahiya ma zumunci ta wahala. Akwai wanda ka iya yanzu kila na iya shekara ɗaya biyu bai iya cin kilomita 10 da garinsu ko 20, saboda ɗaya gudun kada ga illa ta shiga. Kuma an taho jami'an ga an sa su, amma da ƙarshe ba wata hidima suka yi ba. Don hanyar duk bi akwai mutane jami'an tsaro, amma kuma ba su bari ba. To me yasa? To in har ba a iya kai abun nan nan take, to ai mutane sauƙi, su mutane ba ruwan su, waɗanda Allah ya sa sun ka tsira suna cikin da rayuwa yanzu. To in an kai an rage musu can kuma tsakani da Allah, wannan sai a ci gaba da su haɗu da shi Allah shi ya sani zai musu in sun riƙai ya sani. Amma ita gwamnati tun da ba ta iya, don ya nuna ba ta iya, a ba ta iya, tun da yanzu ko da aka kai harin kwana nawa kuma an tsaya, kuma an ce an bi shi, bayan da muka gani an ce an bi shi an zo yana ƙasar Maradun. Ko kaga in suna iya, me yasa ba su kai ba su gama da shi ba? Sannan kuma in aka kai harin kuma sun ka samu matsala, su ko mutanen ƙasa su yi ca, an zo an halaka mutane, an kashe mutane. To shi mutum bai kure, mutum na iya kure. Sannan su dai kai dai wanga abun kawai Allah ya muna mahita gare shi. Amma akwai tashin hankali a ce an kasa kai ƙarshen waɗannan mutane abun nan har yanzu. Saboda in an sun shigo da neman sauƙi, to a taimaki 'yan ƙasa, a yi masu sauƙi, musamman mu da annan yankin an kai, tun da lokutan baya da ya tsaya mutane sun ta hulɗa da kasuwar shinkafa lahiya lau, a je a yi harkar arziki a dawo. Lokacin da ya bijire kuma abu ya lalace, kuma ba da an kai, kuma ba a yi maganin abun ba, sai bancin kilan da an ka kai wanga harin.
To kuma ko an kai kilin akwai baya da ƙura, ba a rasa yaran shi da za su yi abin, tunda ba abin wanda ake da ne kaiwa kamar ba a shirya kai ƙarshen shi ba. To in guda ya taho ce a samu sauƙi, ba an rage ba, kilan wani ya ce a samu, Allah sa kilan ita ce hanyar da Allah ya sa ƙasa za ta samu sauƙi ko in ƙasa ta samu sauƙi, tunda dai ƙa'ida a gama da su. To tunda ba a iyawa, to sai a bi hanyar da ta yi sauƙi ga al'umma.
To Malam Bashir, bari in dawo gare ka. Duba da ganin cewa bawan Allah nan dai bai nemi na zo a yafe mishi ba ko a mishi afuwa sai da ya ga an kai ga wannan mataki, kusan ana ganin kamar matsuwa ce don ya ga za a kai ga rayuwar shi yake wannan. Kana ganin ire-iren shi wanda ya ga sai da an kai shi ga bango sannan ya hito ya nemi cewa to a zo a zauna. Kana ganin idan ma har aka ce a yi afuwa kamar yadda dokta ya ce shi ya goyi bayan a yi afuwar, kana ganin irin su don in an musu afuwar zuwa gaba sun ka ga hankali ya ɗauku ko an koma zaune, kana ganin ba za su iya tasowa kuma da wani abu makamanci wanda sun kace sun bari ba? Za ta yi tasiri?
Ni ba ni goyon bayan irin wannan afuwa kai tsaye haka da waɗannan mutanen, saboda Allah subhanahu wata'ala ma idan ka kai wani gargare na mutuwa, to ko ka yi tuba shi ma bai karɓa, saboda ɗan adam bai ne tuba tuba mai kyau ba. In za ka tuba tuba mai kyau, ka tuba sanda kana iya wani abu. Shi yanzu in ka dubi Bello Turji, kamar suna cewa ba cikin rami mai ɓoye yanzu, wasu na cewa je wuri guda ya makale, ya ga suna nan dakaru sun zagaye wurin, shi yasa yake ta aikuwa da maganganu neman tuba. Mutumin nan ya ci amana bayan Allah, banna fitina bayan ƙasa ba da bai ba. Sannan kuma kamar yadda ka yi bayani, sun saba daɗin kuɗi. Da Bafulatani ya saba sai shekara, kamar da Rufa ta faɗi, ya sai da shanu a 100,000, ya yi buƙatun shi kuma sai wani shekara. To tun da gane daɗin miliyan 5, miliyan 10, ba ina nufin Fulani gaba ɗaya ba, ma Fulani makiyaya waɗanda sun ka afka cikin wannan yanzu Fulanin ƙwarai su nake magana da farko, wanda suka saba shekara su ɗan sai da dabba su je sai lorin su. To amma su wannan Fulani sun ka fanɗare yanzu da ma Hausawa da ke cikin su. To mutum ya gana samun kuɗi miliyan 50, miliyan 100, miliyan nawa cikin lokaci guda. To ka gara ko da ya ce ya tuba da ya ga wahala, to kamar yadda ka yi bayani, idan kuɗin sun haƙari nan gaba akwai yiwuwar zai sake koma. Sannan mutanen nan sun kashe bayan Allah bisa bayan ƙasa, sun ci zarafin mata, wasu ma cikin masallaci suke yin zina ma. Banna dai bisa bayan ƙasa ba da ba su yi ba. Tun da jami'an tsaron mai sun fara samun galaba akan, tun da yanzu kamar yadda ya ce yanzu an taso daga sai ake yi, kamata a yi daga ma duk wani wanda, amma wanda ya tuba karan kanshi ba kai mai hari ba ya zo, ai kamar shi chief of defense staff din ya ce za a buɗe safe corridor. Ana yaƙi ana buɗe safe corridor, shine wanda ya baro ya dawo ba da sharaɗi ba, wanda ana ya karɓa. Amma wanda ya ba da sharuɗa kada a yarda da shi. Yanzu kai za a ba sharaɗi ba kai za ka ba da sharaɗi ba. Sannan kuma abin da ya kamata a gama da kwamandojin nasu, iya so ƴan ƙana ƙana su ana iya in sun zo a karɓa, amma nan kwamandojin muddin suna raye ko sun bari yanzu don sun ga an sa su gaba, to nan gaba bayan hankali kuma ya kwanta akwai za su ƙara kuma ma ungulu ta kuma gidanta na tsamiya. Don haka ne ina ganin sojoji su ƙara matsakami ga mutanen nan. Shi kan shi janar ɗin ya ce a'a, shi bai san wata waɗannan su ba, ya ce duk wanda ya kashe ya kamata a kashe shi. Na kalli da Channels Television, shi Janar Christopher Musa ya ce duk wanda ya kashe ya kamata shi ma a kashe shi. To kaga idan sun ka sassaƙe manyan su yan mabiyan wannan kila su dogon laifi ba, sun ka tuba ana buɗe masa safe corridor. Aka ko a Boko Haram a can Borno haka ake, duk mai mai ana kakkaɓe su, amma yan ƙananan ƙananan suna kawo kansu ana karɓar su. To in haka ne kaga da dama dama, amma tuba waɗannan mutane a karɓi tubarsu a yanzu, to kaga kenan ko gobe an gama ɗan Najeriya kana zuwa ka aikata laifi ka tara kuɗi sannan ka cika tuba kuma sai a ƙyale ka. To haka ne kaga zai zama ta hanya ta rayuwa kenan. Don haka ni na da mutanen gaskiya a gama da su a ci gaba da rayuwa.
Madalla. Masu kallon mu, kun ji irin yadda wayannan malamai suka babbayyana ra'ayoyinsu game da wannan al'amari na neman afuwa da Bello Turji ke yi a halin yanzu. To kuma dai ya kamata ku bayyana muku muna naku ra'ayi game da wannan maudu'i. Shin kuna ganin yana a karɓi tubarsu ire-irensu, ko dai a tun da dai sun ma sun yi abin da bai dace ba, su ma a yi musu abin da ya dace a yi musu don ganin cewa an jama'a don su samu natsuwa cewa lallai an yi abin da ya dace. To mun ba ku dama, wannan dama kuma ku bayyana muna naku ra'ayi. Ga lambobin waya nan kamar da kuke gani ga fuskar talabijin naku.
Wanda muke jiran ku rubuto mana sako, ba kira ba. Ina muna ƙara kira gare ku cewa ba kiran waya za a yi ba, a'a, sako, rubutaccen sako muke so, don rubutaccen saƙon nan ya fi daga kira waya, don kana iya kiran waya ko dai ka ji ta kashe, ko kuma wanda ke riƙe da wayan nan ga lokacin ba ta ɗaukuwa gare shi, saboda kila yana cikin wani yanayi, ko yana tuƙin mota, ko yana kan babur, ko yana cikin wani aiki wanda ba ta ɗaukuwa. To amma idan ka rubuto rubutaccen sako, shikenan an kwanta kwana gidan sauƙi. Don lokaci ko da wayan na ruhe, idan aka buɗe wayan nan, saƙon nan zai shigo, kuma za mu gani, kuma insha Allahu za mu gabatar da shi a cikin wannan zaure domin mu bayyana ma al'umma cewa ga ra'ayin wani daga wuri kaza. Kuma muna son masu kallon mu su ƙara sanin cewa mun fi son idan ka rubuto, to ka bayyana mana sunanka da garin da kake ko kuma jihar da kake zaune a ciki, domin jama'a su san cewa ana samun saƙonni suna isa a kowane sako da lungu na inda muke ga musu muna kaiwa. To har yanzu za mu sake koma hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu sake ɗorawa a cikin wannan shirin na Zauren Al'umma.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin zauren. Muna fatan kuma an ɗan huta, an ɗan samu ruwa an sha domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma da ke yanzu muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kamar yadda kuka ji, daga jihar Zamfara wannan gidan talabijin yake. Sannan dukkan abubuwan da ke gudana a nan jihar Zamfara, sai dai mu mu ba da labarin ga abin da yake faruwa. Wannan ya sa mu kanmu mun tsaya mun yi duba ga irin abubuwan da ke gudana a gwamnatance a ƙarƙashin gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dr. Dauda Lawal, wanda duk wanda ya san garin Gusau ko kuma jihar Zamfara shekara ɗaya ko biyu da suka wuce, babu shakka idan ya dawo a halin yanzu ya shigo, to shi kanshi zai tabbatar da cewa akwai aikace-aikace da ke gudana na kawo ci gaba ga al'umma wanda wannan gwamnan yake ƙoƙarin kawo a wannan jiha. Malam Bashir, bari in zo gare ka. A kai kanka shaida ne ga irin abubuwan da ke gudana a jihar Zamfara. Me za ka ga masu kallon mu game da irin wannan yunkuri da wannan gwamnati ke na kawo al'amuran ci gaba a jiha?
Shi ɗan adam da kake ganin shi ba a mashi daidai, shi yasa ɗan maraya ma ke cewa ɗan adam ya gane hali. Wato in ka lura, akwai wasu kalan mutanen da ba su ga ana samun ci gaba a rayuwa. Su dai sun imani da a rabon kuɗi. Wannan rabon kuɗi ya sai mana jihar Zamfara baya. In ka lura da jihohin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara tare da su sun shiga gaban su, musamman wanda je Gombe zai ga yadda aka raya Gombe. To amma jihar Zamfara tun da aka yi ta, gwamnonin baya sun saba da siyasa ta rabon kuɗi. Iyaka a samu kuɗin su kwashe nasu, su ɗarba ma sauran jama'a, a ta wasu su ana kuwa. To kaga wannan ba zai kai jihar Zamfara ko ina ba. Sai da aka kai shekarun baya ba a biyan kuɗin NECO, ba a biyan kuɗin WAEC. Yara suna nan, shi yasa kaga ta'addanci sai ya zo samu gindin zama a jihar Zamfara. To amma karo na farko an samu wani gwamna wanda shi ya canza fasalin tunanin mutane, philosophy na falsafa, daga aka abin da shafi rabon kuɗi, cewa a gwada masu abin da ake nufi da mulki shine a kawo ci gaba na hakika. Alal misali, kaga a jihar Zamfara yanzu kowa na gani abin da ke gudana, abin da a gani a ƙasa. Sannan wasu na ta ganin misali kamar Gusau ɗaya ake rayawa. Wannan ba gaskiya ba ne. In ka lura da kyau, an ba da ayyuka daban-daban. Na farko dai an je an yi makarantun almajiri na tsangaya, an yi a Gumi, an je an yi Ƙauran Namoda da sauran wurare. Sannan kuma an dawo an ba da tituna wurare daban-daban. An ba da titi a Tsafe Local Government wanda ta tun daga Tsafe har ya kai Yanko zai wuce Yan Ware har haɗu da jihar Katsina. Wannan titi ya zama gagara badau, duk gwamnatocin baya sun kasa yin shi. Na taɓa biyu hana na je ɗaurin aure ko ta'aziyya ce na je, kamar in kuka da hawaye saboda rashin kyawun hanyar nan. Sannan nan kuma ga hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau. Idan ka je Ɗan Sadau da Gusau, za ka je kamar za ka je lahira saboda fitina wannan hanya.
Ga fitinar barayan daji. So kaga wannan hanya ashe ana iya yin ta. Ga ta yanzu amma da ake hanyar nan, har ma kamfani ya yi mobilizing ya fara aikin ma yanzu haka. To kaga wannan shi ma ci gaba ne. Ai wannan ba Gusau bace, daga nan aka ɗauka har Ɗan Sadau, ƙasar Ɗan Sadau tana cikin Maru Local Government. Sannan can kuma a cikin Maru Local Government again an ba da hanya tashi ta Bija Baka ta tafiya, ita ma mai nisan ko kilomita nawa ne ba zan iya tuna tsawonta ba. Sannan su Gumi, su ina ne, duk ana nan an ba da ayyuka daban-daban. To abin da sa ake ganin na Gusau, na farko ita Gusau ce lokaci mai tsawo an wulaƙanta ta. Gaskiya gwamnati sun kauce baya, ba 'yan Gusau ba ne, don haka su kishin su ba su damu da Gusau ba. Ita ne Gusau ta zama kawai wata cibiya ce ta a taro a raba kuɗi kowa sayan da yi, amma batun a gyara Gusau babu wannan magana. Dama Gusau tana tarihin kiyayya tun ba yanzu ba. Tun da muka tashi 'yan Gusau da muka yi makaranta mun san da ake wulaƙanta mu lokacin da ɗaya mun fito Gusau, kuma makaranta ma a garin Gusau, GTC Gusau, bana mancewa a ci zarafin ka a ce ma dan Gusau gidanku bakin silma. Allah ya jarabe wannan gari na Gusau da makiya. To Allah dai ne ma kaddara ma aka bashi ma babban birnin jihar Zamfara. Ko lokacin da ba a zaba Zamfara, mutane sun yi bakin su kada a ba Gusau babban birnin jihar Zamfara. An so a kai ta local government, amma da yake abin da Allah ya mutum babu yadda zai yi. To Allah ya sa an ba Gusau jiha. Kuma in ka bi Gusau ɗin nan, ai yanzu in ka zo kai census, ma'ana kiraya mutane, yan garuruwa da ke zaune Gusau sun fi yan garin Gusau yawa. To ashe ka kenan Gusau garin kowa ne. Ta zama idan an ce gari ya zama cibiyar jiha, capital, to ya zama na kowa da kowa. In ma ka dubi manyan manyan gidaje yanzu haka ba na yan Gusau ba ne. Me yasa? Saboda ai duk gwamnatin ba yan Gusau ba ne, duk wanda ya gwamna yan garin suke taimako. Wannan ya sa suke da kuɗi sun gina gidaje manya manya. Asalin yan garin Gusau za gidajen sa ƙanana ƙanana ne. Sai yanzu aka samu dan Gusau ya zama gwamna. Shi ko mutum ne mai son adalci, bai ce bari taimaki yan Gusau kawai ba, a'a, shi gare yake gyarawa. Kuma abin da ba su gane ba, ko bako ya zo, ai in ya ga garin capital ya rayu, za a ta a ce ai jiha wuri an ci gaba. In ka je jihar Kano, ai ba duk garuruwan Kano suke da kyau ba, amma saboda an gyara Kano sai a ce jihar Kano ana samun ci gaba. To don haka shi wannan gwamna da ya zo sai ya ga bare gyara garin Gusau da kuma ma sauran garuruwa. Don haka yanzu Gusau ana taimata ayyuka, masu duka na yi, shi kuma ya sa auduga toshe kunnuwan shi, tunda manufa ke gare shi mai kyawu. Alal misali yanzu an shimfiɗa hanyoyi ga sunan daga Lalan zuwa Lalan ana ta aiki. Hanyar Ƙofar Jangi daga kan wurin sarki ta koma can Tuluka, ban taɓa tunanin a hanyar Ƙofar Mani, ita ma ta Ƙofar Jangi tana ana yin ta, amma dai babu hanya mai rikici irin hanyar Ƙofar Mani. Wurin nan akwai rami da kwazazzaɓar sauran abubuwa. Ban taɓa tunanin ana wata gwamna ba a rayuwar mu wani gwamna zai zo gyara hanyar nan. Sannan ni kenan akwai hanyar ta taso daga bakin kasuwa ta ƙofar gidanmu na cikin gari ta kai Birnin Ruwa inda muka yi primary school. Ta na an gyara hanyar nan da tun ban yi aure ba ina yaro na kan ce Allah ya kawo mana wani gwamna ko wani shugaba ta na zo gyara mana hanyar nan. Tun Shagari aka hanyar nan ba ƙara gyaran ta ba. In ka shiga dai ko ta ko ina garin Gusau, da nan ka bi hanya nan cikin gari nan Tudun Wada, kuma hanya tana da aka watsa da ita ta ba daga Locust ta zo ta miƙe ta dawo ta Samuru, sannan ta kuma ta haɗu da abin nan yan Ɗorayi, ta dawo kuma ta je wajen Gusau Hotel, tana ana yin ta. Sannan kuma yanzu shi gwamna ya ba da kwangila, akwai investment house, an zuba kuɗi wannan jama'a, an kyala wurin nan. Kowane gwamna ya zo, Mamu da shi ya yi aikin nan, an kai wani level sai game da meltdown na tattalin arziki, sai ya watsar da aikin. Mutumin ya zo da ma bai damu da shi ba, shi ma shehi ya zo shi ma bai ƙara cewa komai. To kaga wuri ne an riga an zuba kuɗi. To yanzu gwamnati nan ta ba da kwangila a mai da wannan otal ta zamani akan naira biliyan 11 da miliyan 800. Wasu na cewa wai ai ta yi kusa da masallacin Idi. A to ai shi otal masaukin baki ne, ya danganta wanda ya ɓanna kan shi ya maɓanna. Ba za a ce don gurin mazinata ba ba za a yi otal a gari ba. Kaga wannan gari ba zai ci gaba. To in baƙo zo zai zo ya mu'amala, ina zai je ya kwanta? Wannan ɗaya ma zai sa baƙo ba zai shigo ba. Masallacin Idi, in ka je Saudi Arabia, duk nan mun je aikin hajji, ai duka wuraren suka zagaye harami, ɗakin Ka'aba, masallaci mafi daraja, mafi girma a duniya ga al'ummar musulmi, ai duk otal ne. To shi wannan sai a ce ga can mun gani ana yi. Musulunci ba ƙauyen addini ba ne, addini ne wayayye. Wanda ya je zina shi ya je ma kanshi, amma dai ita gwamnati za ta gina wurin saboda ci gaba da ƙara samun jama'a aikin yi da kuma kawo ci gaban gari. Kuma gashi an yi aikin nan an watsar da shi. To kaga don haka wannan gwamna yana ƙoƙari ko ta kowane hauji ga an kawo ci gaba. Wannan gwamna shine karo na farko ya zo na biyan ma'aikata gwamnati pen gratuity ɗinsa, zama kusan an nisa da biya amma kusa ƙara biya. Shine na farko da ɗan pension bai duk wata sai ya zo ya biya shi kuɗin shi. Sannan shine na farko da muka ga ya zo NECO da WAEC, duk waɗanda an ka ciwo can baya ya ce a biya mutane, ana nan ana ta biya. Yanzu yaran mu ko ƙara karatu zai iya zuwa makaranta ta gaba. Sannan wannan gwamna ya ce kwangiloli da aka yi tun farkon gwamnatin Yarima 1999 zuwa yanzu, duk wanda ya saya kwangila ba a biya shi ba, in dai yana takardu na hakika, to zo za a biya shi kuɗin shi. Kaga ashe kuma ba rashin jam'iyyar siyasa, ya ce kun dauna jam'iyya ne. To.
To kaga ashe ya canza.
Kowace karamar hukuma mutum yake.
Kowace karamar hukuma ba sai dan Gusau ba. Kaga kenan kowace karamar hukuma ana ta adalci. Sannan shi wannan gwamna ya hana turowe. Kaga kenan ya canza tunanin mutane, yana cewa turowe su je su yi sana'a ko su je su yi karatu. Don haka ni ina ganin ayyukan da ake yi yanzu nan duk kamar da kai bayani, wanda shigo garin Gusau wanda ya shekara 2 kila tun ƙarshen gwamnatin mutum wani bai sake shigowa ba, shigo sai ya sha mamaki. Ana gyara gari, yana ɗaukar sabon fasali, ana canza mashi fasali ga baki ɗaya fiye da komai. Don Najeriya, don Najeriya na maimaita, don Najeriya na faɗa na uku, jihar Zamfara ne ko ba ta da airport. Amma yanzu a je a gani ga ake airport can, filin jirgin sama ana ta yi, ana tunanin ma aikin hajji mai zuwa daga nan ma za a tashi. Kaga wannan ci gaba ne, tunda yadda barayin hanyar daji ke tara hanyar Gusau zuwa Funtuwa da hanyar Sokoto. To ashe yadda ga tashar jiragen sama, yan kasuwa sai mutum ya je jirgin, ya hau jirgin sama je Kano ko Lagos ko ma ƙasashen waje, ya yi mu'amala shi ya dawo hankali kwance. To kaga don haka wannan gwamnati Dauda, mu abin da za mu shi fata, Allah ya bashi ikon riƙewa, kada ya damu da magana mai magana. Don wani lokaci idan kana damuwa da magana mai magana, zai sa ka zo ka kasa abin da ya kamata. Duk da na lura shi dai mutum ne jajirtacce. Sannan in ka dibi kasafin kuɗin shi na kusan naira miliyan biliyan 500, to kai ka san ba kuɗin jihar Zamfara ba ne, don kuɗin zai samu wanda ake ba tarayya da wasu kuɗin shiga ba za su kai wannan kuɗin ba. Amma mutum ne wayayye wanda shi ya san da aka samu kuɗi ƙasashen waje a zo a raya jiha. Ai wata gwamnati baya da ya ce mata Ba sai bashi ba, shi duk abin da ke ba bashi.
Ba sai bashi ba.
Ai wata gwamnati a baya da ya so ya taimaka mawa ai mata ɗan abubuwan, wannan gwamnati sai ya ce to shi me zai samu cikin kuɗin nan? Sai ce a'a, ce wannan za su taimake ka ne, ba za su baka ci hanci ba. Akan wannan abu ya zo ya watsi. Sannan a wani gwamna baya wanda ya shi wannan gwamna Dauda, sannan ba gwamna ba ne, ya ce Dubai ya shirya da wasu mutane don ɗaya a zuwa airport garin Gusau. Sun ce to za a zuwa airport, za su riƙe ta ta shekara kaza, su mai da kuɗin, sannan su abun nan. Wannan gwamna ya kuma ce to shi ya da amana za su bashi ci hanci. Sun ka gama, Dauda ce to ya ɗebe hannun shi daga nan, abin nan ya wargaje. To kaga ashe mutanen baya ba su aka yi al'umma ta ci gaba, don in garin Gusau ci gaba, al'umma ta ci gaba. Kamar da na bayani, yanzu mutanen local government 13 sun fi yan garin Gusau asali yawa, sun fi yan garin Gusau ƙarfin tattalin arziki. To amma dai abu ne kawai mu ya riga ya zama na hasada, sai ka ji don me za a zo a muku sau kaza? Ya an ka muku sau kaza, kai ma an maka, don an gyara titin da zai ji ƙofar gidanka. Ya an samar da ruwan sha, za ka samu ruwan sha gidanka. Ya an samar da tsaro, za ka samu tsaro gidanka. To don haka mu wannan abu da yake yi, muna ganin abu ne na ci gaba. Da muna ji wasu wurare, gashi yanzu Allah ya kawo garin nan. Na yi imanin ko zai kare wannan tenuwa ta shi, tunda duka duka bai kai shekara 2 ba har yanzu, ko zai kare tenuwa ta farko, to na san kila in ya dawo tenuwa ta biyu, Allah ya raya kuma ya karɓa, Allah ya sa sake dawowa. To in dai ma tenuwa ta biyu, to jihar Zamfara sai mun shiga sahun mai mai jihohi a Najeriya.
To, Dokta, bari in juyo gare ka. Ka ji abin da Malam Bashir ya zayyano game da irin abubuwan da aka samu ci gaba. Cikin wannan ma dai an taɓo kaɗan ne na hanyoyi da sauran gyare-gyare ga al'amuran ba da ruwan sha, gyaran asibitoci da waye, duk da ɗaukan ma ayyuka da dama da ake ta yi ga matasa. Kamin mu ja labulen shirin, ban sani ba ko akwai abin da za ka kara game da irin wannan hoɓɓasa da ake na ganin cewa an gyara jihar Zamfara.
Ni abin da zan ce a gaskiya, shi wannan mulki ne na gata sarai, ko kuma shi ne ma'anar mulkin, saboda shi shugabanci haƙƙi ne an ka ba mutum, kuma waɗannan kuɗaɗen da a hannun mutum a kuɗaɗe ne waɗanda aka tunanin za a yi ma al'umma aiki da su, su kyautata rayuwar al'umma, su ɗaukaka rayuwar al'umma, sannan su fidda abubuwan alheri, su ɗaukaka abubuwan da mutane za su zauna su ƙaru da su. In ka duba mafi yawancin abubuwan, gaskiya abubuwa ne wanda ya kamata a yi ko kuma shugaba ya kamata ya yi, don aiki ne wanda shi a shugabancin ba a ta yawo ba ko ana wasu abubuwa, shine shugabancin. Kuma kamar yadda ta yi lokacin takarar shi ko kamfen ɗin shi, a mahi akasari duk sadda ya taho yana sa Allah gaba, yana cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akallan dai ya miƙa komi nashi ga Allah, kuma ta hakan ne Allah ke taimakon shi, yake samun yana ƙoƙarin sauke nauyin da ya ɗauka. Kenan ya san nauyin da ya ɗauka, kuma ya waɗannan alƙawuran kuma yana na yanayi. Illa shi al'amari kamar yadda an ka sani, gwamnati ba ta iya yin komi nan take. Ko da wasu suna hangen an yi abu kaza, ba a yi kaza ba, ba a taɓo kaza ba, in an kai uzuri, Kamar yadda ya nuna, to kilan insha Allah abun nan zai haɗa ko ina inda aka son ya haɗe. Amma komi sai an sa haƙuri, kuma sai an sa kawaici, saboda wani bi rashin yin abun ko hitina ba ta sa yi, tunda inda an kai to akwai wanda ba su yi ba, sun yi kuma ba a yi masu komi ba, kuma sun sauka. To balle wanda haka yin ya kula. To illa kawai a yi haƙuri kuma a ta roƙon Allah ya ci gaba da ya mai jagorancin, kuma mu ci gaba da haka har da Allah ya sa duk inda za a dai, ko bayan an gama an taho da wata ɗin an gama an ka ci gaba, ya zama dai Allah ya jagorancin abun. Don yanzu gaskiya muna dukkan godiya ga Ubangiji don shi ya nuhe mu da cimma wanga matsayin, saboda inda ba haka ba to haka za a taho a yi kamar yadda an ka saba. Al'umma sun riga sun rikice, kuɗi suka nema. Ita shi aikin gwamnati ba ba da kuɗi ba, aikin gwamnati shine aiki, shi a gwamnati a ba da ruwa, a tsare mutunci rayuwa, a tsare rayuwar mutum, a tsare dukiyar mutum, a yi komi da wanda shi a kuɗin dama, shi a tsarin da aka yi tsarin mulki, kuma shi a tsarin da aka yi na kasafin kuɗi. Ba a taɓa rubuta a kasafin kuɗi wacce za a yi kyauta, sai dai a karkace wani abu a wani abu. So haka nan shine aikin gaskiya wanga, kuma bisa ga aikin ake kuma ana fata Allah ya sa a ci gaba, kuma mutane sai su ƙara haƙuri su ga yadda an kai su ta fata alheri. Allah ya sa a dace, Allah ya mahita, Allah ya sa mu yi nasara, a ta haƙuri da al'amura.
To masu kallon mu, kun ji irin yadda muka ɗan tabo shi ma wannan al'amari. Wannan ma muna ba ku dama kuma ku rubuto mana, ku faɗa mana naku ra'ayi game da irin yadda sabon salon kawo ci gaba yake gudana a cikin jihar Zamfara. Da ko ba nan mutum yake ba, na san wasu da dama sukan wuce su je wasu wurare, ko su je Sokoto ko Kebbi, ko kuma wata lalura ta kawo su nan cikin garin Gusau, wanda yake kila sun ɗan kwana biyu ba su zo ɗin ba. To kila sun zo sun ga irin abin da ke gudana. Ballantana ma ku 'yan jiha da ke zaune a cikin jiha, ya kamata kuma mu ji naku ra'ayi game da irin wayannan abubuwa. Domin wani lokaci idan shugaba yana abu, akan al'ummar da ya kai maka sukan nuna cewa sun gani, to ko da suka za su yi mai ma'ana, to zai yi ɗaukar ta da cewa ya san dai jama'a na nan lura da shi, kuma sun san irin abubuwan da yake yi. Idan aka ce ga inda kuskure yake, to shi kuma sai ya duba ya gani ta a gyara kuskuren nan domin amfanin al'umma. To da wannan za mu ja labulen wannan shiri na Zauren Al'umma na wannan mako, insha Allah. Sai kuma wani mako mai zuwa, idan Allah kai mu, za mu sake dawowa ɗauke da wasu batutuwa na daban wanda za a yi ma fashin baki da sharhi da kuma inda ya kamata a ba da shawarwari a ba da. Kuma har koyaushe kamar yadda nake shan faɗi, kuma masu kallon mu, muna son kuma ku shigo a yi da ku. Muna jin daɗin kasancewar da kuke da mu, kuma muna son kuma ku nuna haka ɗin cewa kuna tare da mun ta hanyar rubuto mana saƙonni na abubuwan da muke kawo a cikin wannan shiri, domin mu san cewa ga kuma irin abubuwan da kuke dubi, ga irin naku ra'ayi, ga irin taku gudunmawa da kuke bayarwa domin ci gaba wannan shirin. Saboda haka muna mika godiyarmu ga bakin namu wanda suka yi mana fashin baki a cikin wannan shiri, Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da kuma jaridar Sky da ake bugawa a nan garin Gusau, wato Sky Newspaper. Malam Bashir, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu. Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talatan Mafara, kai ma muna mika godiyarmu da lokacin da ka sha bamu da ma wannan da ka bamu na ganin cewa ka shigo cikin zauren an yi dubo ga irin wannan abubuwan da mukan zo da su. Muna godiya ƙwarai.
To, alhamdulillah.
To, a madadin dukkan ma'aikatan wannan kafar talabijin ta Al'umma TV da ke nan garin Gusau, manya da ƙanana, da kuma jami'anmu da suka kula mana da wannan shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi a akwatin talabijin naku a wannan karo, wato Nafi'u Aliyu da kuma Ibrahim Abdulmalik. A madadinsu da kowa da kowa, ni da na gabatar da shirin, Ibrahim Sani Gusau, nake cewa Sai wani mako, wassalamu alaikum.